Wasu jami'an soji a Nijar sun bayyana a gidan talabijin ɗin ƙasar, inda suka sanar da batun juyin mulki da kuma dakatar da ayyukan duk wata cibiya ta gwamnati. Ɗaya daga cikin sojojin, Kanal Ahmadu Abdulrahmani, ya ce sun rushe kundin tsarin mulkin ƙasar, sun kuma kulle dukkan iyakokin ƙasar, sannan an sanya dokar ta ɓaci a ko'ina. Babu dai labarin halin da Muhammad Bazoum ke ciki ya zuwa yanzu. Tuni dai shugabanni da wasu manyan jami'an gwamnatin ƙasashe suka yi Allah wadai da wannan mataki na ƙwace mulki a Nijar, tare da kiran da a gaggauta sakin shugaba Bazoum. Shi ma da yake jawabi ga manema labarai a yayin ziyarar da ya kai a New Zealand, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya bayyana damuwa akan halin da ake ciki a Nijar ɗin.
We are very closely monitoring the situation and developments in Niger. I spoke with
Ya ce muna bibiyar abubuwan da ke faruwa a Nijar, kuma na yi magana da shugaba Bazoum da safiyar jiya, kuma na faɗa masa cewa Amurka na tare da shi. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya gana da ministan tsaron Rasha Sergei Shoigu a Pyongyang. An yi amanna wannan ne bakon farko daga wata ƙasa da ya kai wa Mr. Kim ziyara tun bayan barkewar annobar corona. Kafar yaɗa labaran Koriya ta Arewa ta ce Mr. Kim ya samu wasiƙa daga shugaba Putin na Rasha, sannan shi kuma ya shaidawa Mr. Shoigu irin makamai da sauran kayan yaƙin da ƙasarsa ke samarwa. Wata tawagar gwamnatin China ma na Koriya ta Arewan domin halartar bukukuwan cika shekaru 70 da kawo ƙarshen yaƙin yankin Koriya. Wani rahoton asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya yi gargaɗin cewa a yanzu yara matasa a Turai da kuma tsakiyar Asiya na fama da yanayi na tsananin zafi, a don haka lafiyar suna cikin haɗari muddin za su ci gaba da kasancewa a cikin irin wannan yanayi. Yaran dai wato yara dai su ne masu rauni, musamman idan aka zo batun yanayin zafi, saboda zafin ya fi musu illa fiye da manya. UNICEF ya ce yara kan galabaita sosai idan zafi ya yi zafi, ga ƙishirwa da za su riƙa yawan ji akai-akai. Rahoton ya kuma buƙaci gwamnatoci a sassan Turai da ma tsakiyar Asiya da su zuba jari a cikin dukkan wasu tsare-tsare da za su kawo musu sauƙin fuskantar yanayi na tsananin zafi. To, labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Italiya ta amince da ɗaukar matakai don taimakawa iyalan da tsananin zafin da ake fama da shi ya shafi harkokin kasuwancin su a ƙasar. Gwamnatin ta ɗauki wannan mataki ne a yayin da zafin rana ke ƙara ƙaruwa a ƙasar. Jami'an kashe gobara sun ce a kwanaki kalilan da suka gabata sun kashe gobara ta fi 4,000 saboda tsananin zafi. Akalla mutum bakwai sun rasa ransu.
The Prime Minister Giorgia Meloni said conditions this summer.
Wakiliyar BBC ta ce Prime Minister ƙasar Giorgia Meloni ta ce yanayin da ake ciki a wannan bazarar ya sanya Italiya tashi tsaye. Malaman da ke koyarwa a makarantun da ke sassan Chile sun shiga yajin aikin sa'o'i 24, inda suke buƙatar gwamnati ta kyautata jin daɗi da walwalar aikinsu. Kazalika sun yi kiran da a biya su bashin da suke bi, wanda suka ce tun shekarar 1981, a lokacin da aka rage musu albashi. Malaman makarantun sun kuma ce suna so a yi wa wato a yi mai yiwuwa wajen daƙile tashe-tashen hankula a makarantu. Wasu hotunan da aka wallafa a shafukan sada zumunta a ƙasar sun nuna cincirin da mutane na maci akan titunan babban birnin ƙasar Santiago, ɗauke da tutoci da ƙyallayen da aka yi wa rubutu. Malaman sun shirya zanga-zanga da ma yajin aiki a wata mai zuwa matuƙar ba a biya musu bukatunsu ba. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Za mu fara ne daga jamhuriyar Nijar, inda gungun wasu jami'an soji ya yi bayani a gidan talabijin na jamhuriyar Nijar ɗin, da suka sanar da juyin mulkin da suka yi tare da dakatar da ayyukan duk wata cibiya ta gwamnati. Kakakin sojin Kanar Amadu Abdulrahmani ya ce sun rushe kundin tsarin mulkin ƙasar, su kuma kula dukkan iyakokin ƙasar, sannan an sanya dokar ta ɓaci a ko'ina. Kadai rahoton wato Buhari Muhammad Fage.
Za a iya cewa mai faruwa ta riga ta faru, domin kwa fargabar da ake da ita a Nijar ta ƙare. Sojoji sun sanar da juyin mulki. Sun sanar da hamɓarar da gwamnatin shugaba Bazoum, wanda aka zaɓa a dimokuraɗiyance a matsayin shugaban ƙasar Nijar a 2021. Kakakin sojojin Amadu Abdurrahman ne ya sanar da juyin mulkin.
This day, we the
Ya ce, mu jami'an tsaro mun yanke shawarar kawo ƙarshen wannan mulki biyo bayan taɓarɓarewar yanayin tsaro da lalacewar tattalin arziki da rashin gwamnati mai walwala. Muna tabbatarwa da 'yan ƙasa da kuma ƙasashen duniya cewa za mu tsare mutuncin hukumomin da muke da su a hannu, kamar yadda yake a tanadin kare 'yancin ɗan adam.
Duka wasu cibiyoyi na jamhuriya ta bakwai da aka kafa mun dakatar da su. Haka kuma kada wasu abokan hulɗa na cikin gida su yi mana katsalandan. Babu wani ƙarin bayani game da halin da Muhammad Bazoum ke ciki a yanzu, wanda ake tsare da shi tun a safiyar ranar Laraba. Tuni dai ƙasashen duniya suka fara Allah wadai da wannan juyin mulki tare da neman a saki shugaba Bazoum, kamar yadda sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken da ke ziyara a New Zealand ya bayyana.
We are very closely monitoring the situation.
Blinken ya ce, "Muna bibiyar yanayin da ake ciki a Nijar. Na yi magana da shugaba Bazoum a safiyar yau, kuma na bayyana masa cewa Amurka na tare da shi a matsayin shugaban da aka zaɓa a dimokuraɗiyya. Muna kira da a gaggauta sakin shi, kuma muna Allah wadai da juyin mulkin da aka yi masa." Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce ya yi magana da shugaba Bazoum kuma ya tabbatar masa cewa yana da goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniyan. Nijar dai na fama da masu ikirarin jihadi ne kashi biyu. Ta fuskar kudu maso yammaci, ƙasar na fama da mayaƙan da suka kutsa kai daga Mali a 2015, sai kuma ta ɓangaren kudu maso gabas, inda take fama da mayaƙan Boko Haram da ta samo asali daga Najeriya. Duka waɗannan mayaka na da alaƙa da ƙungiyoyin Alƙa'ida da kuma IS, kuma suna yi wa shugaba Bazoum kallon ɗan amshin shata, ganin yadda yake da alaƙa mai kyau da Faransa da sauran ƙasashen yamma. Wannan ne dai juyin mulki na huɗu da aka yi a Nijar tun bayan samun 'yancin kai da ta yi daga Faransa a 1960, kuma an ta yunƙurin juyin mulki a lokuta da yawa waɗanda ba su yi nasara ba a ƙasar.
A gaida Buhari Muhammad Fage. To game da halin da ake ciki a Nijar ɗin, ɗazu na tuntuɓi wakiliyarmu da ke Yamai Cima'ila Isufu, ga kuma abin da ta shaida min.
An wayi gari dai sai in ce cikin kwanciyar hankali, gari ya waye lafiya bayan da cikin dare garin ya yi shiru saboda dokar ta bacin da aka ci ayyana, ko da ke ko kayan haka nan ma gari ya yi shiru, kowa ya laɓe ka hanyar san halin da ake ciki.
To da me sojoji suka fake suka yi wannan juyin mulki?
To kamar da yadda suka faɗa a cikin sanarwar da suka fitar, sun fake ne da taɓarɓarewar yanayin tsaro da kuma tattalin arziki da na zamantakewa, inda suka ce ana fuskantar koma baya ga harkar tattalin arziki da ta tsaro, ko da yake masu nazari suna cewa ba batun taɓarɓarewa tattalin arziki, inda Nijar kin take samun ma ci gaba a fannin na tattalin arziki. A kwana-kwanan nan ma wani rahoto na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa Nijar kin ta samu ci gaba har na kashi 11.5% na tattalin arzikinta a shekarar 2022. Ta haka kuma in ji rahoton, a shekarar 2024 za a kai a dubu goma sha biyu da zai kai kashi 12.5%.
To yanzu ina shugaba Bazoum yake, ko an san halin da yake ciki?
To halin da yake ciki dai kamar yadda aka bayyana ne tun da farko, aka ce yana fada shugaban kasa kuma yana cikin ƙoshin lafiya shi da iyalan shi. A kawo yanzu babu wani sabon labari da ya fito game da shi shugaban kasa.
To ko an cimma wata matsaya ne tsakanin hukumomi da sojojin, kamar na cewa nan da lokaci kaza za a mayar da Nijar turbar dimokuraɗiyya?
To da yake dai cikin dare ne suka fitar da sanarwar mata juyin mulki, babu inda suka yi zancen cewa ga lokacin da za su dawo da mulkin dimokuraɗiyya a wannan ƙasa. Illa dai kawai sun bayyana cewa sakatarorin ofishin ministoci su ne za su kula da aiki, yayin da su jami'an tsaro za su kula da lamuran har lokacin da komai daidaita.
Wato ko za ki mana ƙarin bayani game da yawan juyin mulkin da aka yi a Nijar a tarihi?
To tun daga dai wanzuwar demokradiyya kawo yanzu, Nijar ta san juyin mulki guda-guda har guda huɗu. Sai dai daga cikin wa'annan guda huɗu an samu guda wanda aka zubar da jini sosai, har shi shugaban da aka hambar cewa da marigayin Janar Bare Mai Nasara ya rasa ran shi. A shekarar 1996 shi Bara Marigayi Bare shi ya yi ma Muhammad Usman juyin mulki, kafin shi kuma a shekarar 1999 Wanke ya yi mashi juyin mulki, sai kuma a shekarar 2010 da aka yi ma Tanja Mamadu, Allah ji ƙara, juyin mulki, sai kuma wannan na ƙarshe wanda aka yi ma shugaban Muhammad Bazoum, wanda ake cewa ya bambanta da dukkan juyin mulkin da ƙasar ta sani, an yi shi ne cikin hikima, ba zub da jini, babu wani tashin hankali.
Cima'ila Isufu, wakiliyarmu da ke birnin Yamai na jamhuriyar Nijar kenan. To tuni dai wasu 'yan ƙasar ta Nijar suka fara bayyana ra'ayinsu game da wannan juyin mulkin da aka yi.
A gaskiya, a matsayina na cikakkiyar 'yan Nijar, bana goyon bayan wannan juyin mulki da aka yi wannan ƙasa tamu, domin babu wani dalili ko hujja da za ta sa su karɓe mulki muna zaune lafiya. Mun yi Allah wadai da wannan juyin mulki da aka yi.
Abin tur da Allah wadai ne a matsayin na matasa masu kare haƙƙin dimokuraɗiyya. Idan muka yi la'akari da su abin da sojan suka kai, sun yi magana fama da rashin tsaro, suka yi magana tattalin arziki. To idan ka yi la'akari da wannan abu biyu da suka gai, abu ne zahiri tabbas wanda yake addaba lahiyar Afirka da yankin Sahara. Shi dai kuma menene abin da yake faruwa ya riga ya faru. Mu yanzu a matsayin mu na 'yan ƙasa muna fatan zaman lafiya a cikin ƙasa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan labari da ya iske mu na tabbatuwar a juyin mulki a ƙasar Nijar, za mu ce abu ne wanda ba mu so shi ba, da jin shi yadda kwata-kwata ba ma goyon bayan shi. Al'amari ya zo yau kana matsayin mu na musulmi ba mu san abin da Allah ya ɓoye ba ƙarƙashin hakan. Amma a zahirance za mu kira wannan koma baya ne, domin kwata-kwata ba a kai gabar da za a ce an juya shugaba ƙasa Bazoum ba daga kan mulki, domin 'yan ƙasa suna goyon bayan shi. Yana kan gabar aikin da ake son shugaba Bazoum ya tafi, amma ya bar abun kwaikwayo da dama wanda idan muka ɗauka matsayin mu na matasa, na matsayin mu ma'ilmanta, za mu amfana da su mu ɗabbaka a rayuwarmu, kamar yadda Tanja ya bar tarihi na gurace-gurace, Bazoum ya ɗauka shi ma aiki da wasu, shi ma ya tafi ya bari.
Wannan abu ba ci gaba ne ba, wannan abu ci baya ne, kuma abu ne na bacin rai da alhini ga dukkan abin da ya faru da muka tsinci kanmu a cikin yau.
Lallai abu ne wanda gaskiya ba mu ji daɗin shi ba, saboda kowane ɗan ƙasa mai kishin ƙasar shi wanda yake tare da ƙasar shi cikin zuciyar shi bai so a ci haka ta faru ga ƙasar shi. Saboda haka muna roƙo ga Allah, Allah ya sa wannan shine mafi alkhairi a gare mu.
Mu dai lalle abu ne wanda gaskiya mu dai ba mu ji daɗin shi ba. Tunda duk wani ɗan ƙasa mai kishin ƙasar shi bai son a ya ji an ce hakan ya faru kwa. Amma dai mu dai yanzu da abu da muke fata kawai shine Allah zaɓa mana mafi alheri.
Gaskiya Abdurrahman, mu ba mu goyon baya da wannan gaskiya, wallahi ba mu goyon baya. Ban shi daɗi ba sosai, wallahi ban shi daɗi. In ce maka na shi daɗi, Allah yana gani. Ana so na ƙalo wanga kai duk wani mai hankali intellectual wallahi yana gaya maka da kudeta yana mai da ƙasa baya ne.
Wallahi mu ba mu daɗa mun gaba ko guda. Tunda dai kun san duk da an ka ce an yi kudeta ƙasa ta mai da baya. Kawai kawai dai mu dai ba mu ci komi sai dai Allah ya samu dace, Allah zaɓa mana mafi alheri.
Wasu 'yan Nijar kenan ke bayyana ra'ayoyinsu akan juyin mulkin da aka yi a ƙasar su. Idan an jima shirinmu na hantsi za ku ji ra'ayoyin wasu 'yan Najeriya akan juyin mulkin na Nijar, sai ku kasance da mu. Kuma yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Nijar ɗin. Haka lokacin yake a Najeriya da Kamaru da Chadi. 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Babba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za mu sake koma jamhuriyar Nijar ɗin, amma kafin nan bari mu je Najeriya. To madalla. A Najeriya, fadar shugaban ƙasa ta tabbatar da cewa shugaba Bola Ahmed Tinubu zai miƙa wa majalisar dattawa sunayen mutanen da yake so ya naɗa su muƙamin minista kafin wa'adin miƙawar ya cika. Kundin tsarin mulkin ƙasar da ya bashi kwana 60 da shan rantsuwa domin miƙa sunayen, wato daidai da yau Alhamis kenan. 'Yan ƙasar da dama na cewa sun zaƙu suka sunayen mutanen da shugaban ƙasar ya zaɓa. Ga rahoton Ibrahim Isa.
Yayin da ake saura kiris wa'adin mika sunayen mutanen da shugaban kasa ke son naɗawa makaman ministoci ya cika, fadar shugaban ƙasar ta ce shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kammala haɗa kundin sunayen, kuma an kammala dukkan al'adun da suka shafi miƙawa, don haka majalisar dattawa ta wayi gari da sunayen a hannunta. Malam Abdulaziz Abdulaziz mai taimakawa shugaban ƙasar ne akan harkokin yada labarai.
Ina mai tabbatar maka cewa insha Allahu kafin lokacin wannan wa'adi ya ƙare za a ga waɗannan sunaye. Shugaban ƙasa zai mika sunayen nan ga majalisar dattawa kamar yadda doka ta tanada domin a tantance su. Don haka ina ƙara jaddada cewa babu wani abun fargaba ko kuma tsammanin cewa ko an yi za a wuce wannan lokaci ba a yi waɗannan naɗe-naɗe na ministoci ba.
A Najeriya dai an daɗe ana cewa gobe-gobe za a miƙa wa majalisar dattawa sunayen, kuma wannan ne ya sa wasu 'yan ƙasar suka zaƙu suna Allah-Allah su ga suwa da wa kundin sunayen ya ƙunsa, yayin da wasu kuma da suka gaji da jira suka tattara batun suka jibge a gefe guda.
Gaskiya na gaji, ba don komai muna cikin wahala, kuma an zo an ƙaga mana farashin man fetur mai tsada.